Sai ya ce na farko, nazartu ilan nas, na duba, nazartu ba ra'aitu ba, nazartu, na yi kalli mutane da tunani da ido, shine annazuru. Da Allah ya ce afala yanzur afa qul siru fil ardi fanzuru, fanzuru, ku shiga ƙasa ku gani ku yi tunani, shine annazuru. Idan ku ya gani kuma ku ta hankalta. Yace nazartu ilan nas, na kalli mutane kuma na hankalta da su, shine abin da yake nufi. Fa idza kullu shakhsin, sai na ga duk wani mutum a duniya lahu mahbubun, yana da wanda yake so, ko ɗan shi ko matan shi ko abokin shi ko dai waye, akwai dai wani wanda kake so a rayuwarka, ko waye shi, amma dai kowa yana da abin wanda yake so a duniya wanda yake masa tasiri. Sai ce walakin, sai dai inda matsalar take, idan wasala ila alqabr, idan aka jingina wanda kake son na a cikin kabari, faraqahu mahbubu, sai in ga mai son nashi kawai ya share shi ya juyo gida abin shi ya bar shi a rami. Yace faja'altu, ku ji magana, faja'altu mahbubi hasanati. Yace sai na sa ni abin da na fi so duk duniya su ne kyawawan ayyukana, liyakuna ma'iya fil qabr, dan su zama tare da ni a kabari. Da ya san hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tabi'ul mayyitu thalatha, abu uku ke bin mamaci, maluhu wa ahluhu ko wa amaluhu, yarji uthnan, biyu za su dawo, ɗaya ya saura shine aiki. Ya ce to wannan aikin, ya ce shine fa ba dare ba rana, kuma duk wanda zai bata shi zan bata mai, kuma duk inda na san zan gyatta shi zan gyatta shi, dan da shi zan zauna. To su da suke kinsunan zamanin annabta sun faɗi wannan, balle mu. Saboda haka rayuwa kasuwanci ce, kasuwanci ne. Allah ma ya faɗa ya ce tijaratan lan tabur, hal adullukum ala tijaratin tunjikum, haka Allah ya faɗa, business ne. Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum, haka Allah ya dinga faɗa, business ne. In ka ga dama ka sa riban ka ya tsaya a duniya, in ka ga dama ka kai shi lahira, wannan ruwanka, wannan ruwanka. Ran da ka ji ka daren kabari a kabari, ka sa taran farko a kabari, sai ka gane wanne kai mai riba ko mai faɗuwa. Kowa ya je ta tayi malu fa sayarallahu amalakum, kowa zai ga aikin shi. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura, kowa sai an kawo mai. Wa wajadu ma amilu hadira, halarce kan ki zo an kawo aikin ma, aiki da cikawa kenan, ba sai kin zo a ce ku ka, a'a, wajadu za ki tadda shi hadira, yana nan yana jiran ki, an riga an jibge shi, kin riga kin yi an yi recording. Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibin. Saboda haka wannan shine na so in gaya muku, duk wani wanda za ku ɓata lokaci a kan shi ko ku yi kaza, wallahi tallahi ba zai kai ku ga alkhairi ba, ku yi fatali da shi ko ku juya shi dawo kan alkhairin in yana yiwuwa. Duk abin da ka juyo ya taimake ka a lahira, a duniyance ka juya ya taimake ka a lahira, in ba zai yi ba kawai ka hakura, kawai ka hakura. Amma duk abin da ba zai kai lahira ba, wannan abin sakaran abu ne, sakaran abu ne. Za ku ji abin bambara kwai, wai raƙumi a kabat, amma ku yi tunani. Duk abin da za ki gama ɓata lokacinki, ki kashe rayuwanki, ki kashe lokacinki, ki kashe dukiyanki, ki buga lissafi ki ga a duniya zai tsaya, ai ko in kika bi wannan abin kin zama sakariya, irin da yanda yanzu ake mutuwan fuji annan na bala'i. Yanzu kai yau da za mu dawo, motoci nawa ka gani sun hatsari? Gaban ka ake ɗaga mota ana zaro mutane. Cikin saƙon da ya tunanin yau za a kai gawan shi, babu shi. To kina da lokacin tsayawa ki lalata ki ta bin duniya? To wannan kam lallai baki san da aka sa gaba ba. Yanzu komai lahira first, lahiran ki first. In lahira ta wa alhamdulillah tana kan network ɗinki yayi, sai ki je sai ki nemo duniyan ma, wala tansa nasibaka minad duniya. Amma duk abin da duniya za ta saukar ba za ba Allah ba hakura. Duniyar da za ta sa abi Allah, alhamdulillah, Allah ya ƙara mana ita. Amma wanda za ta sa sabu Allah, Allah kar ka sa mu ganta, bal ba mu ma sha'awar mallakanta, Allah ka raba mu da ita. Wannan shine magana.